Ƙasar Amerika ta fito ta tabbatar wa duniya cewa a yanzu ta gama shirinta na ƙoƙarin yadda za ta kai wa Jamhuriyar Musulunci hari a koda yaushe, musamman a base base ɗinta na nan yankin Middle East, wanda ta fito ta tabbatar wa duniya cewa ta gama cika shi da makamai, kuma ta gama cika shi da sojoji, kuma ta gama tsara shi yanda ko da an kai hari babu abin da zai same shi ba. Ma'ana ta kare dukkan wani sararin samaniya, ta yi amfani da air defense da kuma dukkan wasu na'urori na kariyar sararin samaniya, musamman a wannan manya-manyan barikan nata da kuma sabbi wanda ta are su, wato na wucin gadi, da kuma nata na dindindin, wanda a yanzu haka ƙasar American ta cika ta tana da base, wato barrack barrack a nan yankin Middle East, a nan yankin Middle East kusan guda 28 kenan, wanda a farko guda tara ne, kuma ta zo ta ƙara kusan guda 18, guda 19, wanda in ka haɗa su suna matsayin guda 28, wato guda 28 kenan, wanda a yanzu haka ta fito ta tabbatar da cewa ta gama cika makamai da kuma sojoji, kuma ta gama kare, wato ta gama tsare kare wato sararin samaniyan dukkan wannan base base ɗin nata, wanda guda 18 ɗin nan gabaki ɗaya sabi ne. A lokacin da ta yi yunkurin cewa za ta kai wa Iran hari, daga wannan lokacin ta fara cika su da makamai. Kuma guda 19 ɗin nan fa dukkan a ƙasashen musulmai ne, irin su Turkiya, irin sauran su Kuwait da kuma sauran ƙasashe dai waɗanda ma ake ganin cewa suna goyon bayan Jamhuriyar Musulunci. Wato a yanzu dai ta gama shirin ta tsaf wajen yadda za ta yi ƙoƙarin kai mata hari, kai wa Jamhuriyar Musulunci hari, wanda muna fitowa muna gaya muku cewa fa dole sai sun kai harin, dole ne harin nan sai sun kai shi, saboda idan rashin kai harin shi zai a dole ne ma sai sun kai, saboda a ɗazu-ɗazun nan shugaban ministan harkokin tsaron ƙasar mamaya ya fito ya tabbatar da cewa su fa sun gaji da abin da ƙasar America take yi musu na ƙoƙarin cewa yau gobe za su kai hari, jibi za su kai hari. To su fa za su iya kai hari nan take in ya so. Idan suka kai harin, duk abin da ma zai faru ya faru. Wanda kun riga kun san da cewa tsaikon da Trump yake yi na ƙoƙarin yadda ba zai kai wa ƙasar Iran hari ba, tsaiko da kuma dakatawa da yayi, yana yi ne saboda bai san irin shirin da ita kanta ƙasar Iran ɗin ta yi ba. Kuma sannan ga kuma matsin lamba da yake samu musamman a ƙasar mamaya da kuma sauran Turawan da suke ganin cewa idan bai bi umarninsu ba za su iya tona masa asirirrika, wanda kun ga irin tonan asirin da ya same shi na ƙoƙarin yadda aka binciko yadda suke yake faɗe da kuma yake cin naman mutane, wanda akwai bidiyoyin shi already. Wato dai shi yanzu haka Trump yana cikin tsaka mai wuya ne, ko kuma ya kai harin nan, ko kuma a yi amfani da tsofin bidiyoyinsa wanda aka ajiye ana ganin cewa target ne wanda zai karya masa daraja ko kuma zai zubar masa kimar da har zai rasa kujeransa. Shi kuma wani ɓangare yana ganin cewa idan ya sake ya kai wannan harin fa, bai san irin shirin da ƙasar Iran din ta yi ba, zai iya zame masa matsala. Su kuma ƙasar mamaya sun riga sun tabbatar da cewa fa ba yanda za a yi su mallaki yankin Gabas Tsakiya ba in dai har akwai ƙasar Iran a yankin Middle East. Muddin har suna so su cimma burin su ne na mallakan Gabas Tsakiya gabaki ɗaya, dole ne sai an cire Iran a doron duniya, wato sai an rage mata ƙarfi, sai an rusa mata tsarinta. To su kuma a yanzu sun tabbatar da cewa fa Trump yana wannan jan bayan ne saboda bai san irin shirin da ya ba. To kuma shirin dole dole sai sun sa shi. To yanzu dai gashi bayan tonan asirin da suka yi masa na ɗaya, sun ce akwai na biyu, kuma sun ce akwai na uku. To yanzu gashi nan suna ƙoƙarin cewa idan ma shi ba zai kai harin ba, duk da fa ana ƙoƙarin sulhu, duk da dai ita Jamhuriyar Musulunci ta riga ta san cewa daman sulhun a baki ne, kuma ta san da cewa irin shirin da suke yi duk na ƙoƙarin kai mata hari ne. To duk da wannan ƙoƙarin da ake yi ba, to a yanzu haka sun riga sun tabbatar da cewa duk wani yanda za su yi su tsara makamansu, su tsara sojojinsu, su yi amfani da ƙasashen da suke ganin cewa na musulmai ne, su yi da kai su je zagaye Iran ɗin gabaki ɗaya. To sun gama cika su da makamai da sojoji wanda suna tunanin cewa za su bi ta ƙasa, kuma za su yi amfani da manya-manyan jirage, za su yi amfani da makamai, za su shiga ta ƙasa domin ruguza gwamnatin Jamhuriyar Musulunci ƙasar Iran kenan. To dai a yanzu a cikin 'yan kwanakin nan akwai abin da zai faru. Idan har American bata kai hari a cikin 'yan kwanakin nan ba, to ita ƙasar mamaya za ta kai hari, saboda idan ta riga ta kai harin, ta tabbatar da cewa dole ne ƙasar American, ko ta shirya ko bata shirya ba, za ta shiga. Kuma dole ne ƙasashen yankin Europe, wato kamar irin su Ingila, irin su Faransa, irin su Germany, dole sai sun taimaka mata, saboda su da su ɗin ɗaya ne. To dai a yanzu za a iya cewa komai ya riga ya zo gaba, komai ya riga zo gaba. Za mu iya komai ya riga zo gaba wajen ƙoƙarin cewa za a kai ba za a kai ba ya zo ƙarshe ne, dole ne sai an yi. Za a iya kai wa Jamhuriyar Musulunci hari a tsakanin 'yan kwanakin nan, saboda komai ya riga ya bayyana. Sai dai a ci gaba da addu'a. Duk da dai Jamhuriyar Musulunci daman ta san da wannan tsarin, kuma ta riga tana shirye, kuma ta ce za ta mai da martanin da ba a taɓa ganin irin shi a duniya ba. Saboda haka Ubangiji Allah ya ɗauka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a fita.